Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Rashin Sani wanda Amina Salim zai ta wallafa. Faruk har sun kai ƙofar shiga fada ya kalli Fatima ya shafa gefen fuskar ta yace, "Na yi mantuwa, na manto takardar da zan gabatar." Fatima ta yi murmushi ta ciro hannunta da ke gefe ta miƙa masa ta ce, "Gata, ai idan kana tare da ni ba zan bari ka yi mantuwa ba. Kaga yanzu da ka koma kuma da mai martaba ya yi fushi da kai. Dan alamu sun nuna kai kaɗai ake jira." Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "I love you, my princess." Ya ja hancinta duk da damuwa ce ƙarara ƙwayar idonsa. Suka shiga suna haɗa ido da Rumaisa ta yi masa murmushi, ya yi mata wani kallo. Fatima ta dubi Rumaisa wadda ke ƙoƙarin haɗa idanu da ita ta kashe mata ido ɗaya. Ta zauna gefen Rumaisa suka jeru, ta sa hannu za ta karɓi ‘'yar Rumaisa ta yi mata wani kallo. Fatima murmushi ta yi cikin ƙasa da murya ta ce, "Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya." Rumaisa ta ce, "Yau uwar ɗiya za ta ji kunya. Sannan hukuncin Faruk shine sakinki, ki je can ki auri wancan mazinacin wanda shine ya dace da ke, tunda ke ma aljani yayi zina da ke." Sosai furucin Rumaisa yayi wa Fatima zafi, ranta yayi mata ƙuna, ta karɓi 'yar ta ƙura mata ido. Take fuskarta ta sauya zuwa ga Anwar, wani kululin takaici take ji. Ga wani abu ya taso ya tokare mata a maƙoshi, mutumin da ta ɗauka mutumin arziki ashe ba haka bane? Mai martaba ya ce, "Bayan takardar na karanta kafin doctor ya karanta ta. Tunda ni ma na iya karatu, don kar ya zo karantawa ya canja komai." Hannun Faruk na rawa ya miƙa masa tare da rusunawa ya karɓa. Mai martaba ya soma karantowa cikin ɗan ɗaga murya, suna ji kowa ya kasa kunne, tashin hankali. Nan da nan wajen ya ruɗe, jin ‘'yar Rumaisa ba ta Faruk ba ce. Takaddar da ta tabbatar da hakan. Likita ne ya kalli Faruk wanda shi ma cikin mamaki yake kallonsa, ya aka yi hakan, ya aka yi takardar gaskiya ta zo hannun mai martaba? Ya juya ya kalli Fatima wadda kau da kai kamar bata san komai ba. Rumaisa jikinta ne ya kama rawa, hawaye ya shiga ambaliya a fuskarta. Fulani kuwa gumi ne ya karyo mata, cikin tashin hankali take, dole ta fitar da kanta daga wannan kullun. Tsit fadar ta yi, ba ka jin sautin komai sai fanka da AC waɗanda ke kaɗawa. Fatima da ke gefen Rumaisa ta juyo karab suka haɗa ido. Fuskar Rumaisa ta jike sharkaf da gumi, wasu hawaye ne ke gudu kamar an buɗe famfo. Wani shu'umin murmushi Fatima ta yi mata, ta ƙara yin ƙasa da kai cikin siririyar murya mai kama da mai ra'a ta ce, "A'a Gimbiya, dama kin yi hawaye ne? Baki tunanin wannan ranar ba ko? Sauran hukuncin sawa Yarima guba a cikin abinci da niyyar kisa, idan an gama wannan kes ɗin to shi za a shiga." Ta kau da kanta gefe, Faruk suka yi ido huɗu da Fatima ta kashe masa ido cike da salo na soyayya da kisa. Murmushi ne ya subuce masa, ya juyo suka yi ido huɗu da Mama Fulani wadda gumi ya jika fuskarta. Wani kallo ta yi musu duka sanin ta juya. Shashshekar kukan Rumaisa ce ta cika fadar. "Rumaisa, wannan yarinyar da ke hannunki, shin ko za ki iya mana bayanin wane ne babanta?" Cewar mai martaba cikin kakkausar murya da ɓacin rai. Fulani ta karɓe da faɗin, "Allah ya taimaki sarki." Yanzu Rumaisa a ruɗe take duba da ƙazafin da aka yi mata aka sheganta mata yarinya. Wannan yarinyar fa 'yar Faruk ce. Kawai yana neman hanyar rabuwa da Rumaisa ne shine ya kirkiro wannan maganar, amma tabbas na san wannan yarinyar ‘yarsa ce. Hannu mai martaba ya ɗaga wa Fulani, ganin haka yasa ta ɗinke bakinta. "Ta yaya zaki faɗi wannan maganar bayan wannan sakamakon da aka kawo? Ko shi likita bai san aikinsa ba ne? Ki bar ta ta yi magana ta kare kanta mana. Ba na so ki ƙara magana akan wannan, kin ji ko?" Gaban Mama Fulani ne yanke ya faɗi. Tunda take mai martaba bai taɓa yi mata tsawa ba sai yau. Hasali ma tausayinta yake yi kasantuwar ita ba ta taɓa haihuwa ba, kuma ita ce matarsa ta fari. Hakan yasa da aka haifi Faruk ya damƙa mata shi a matsayin ɗa. Ta juyar da kai gefe cike da tashin hankali, hantar cikin ta ce take kaɗawa. Babban tashin hankalin ta kan Rumaisa ta fasa kwai. Muryar mai martaba ce ta dawo da ita daga tunanin da ta faɗa. Yace, "Rumaisa, ki yi bayani mana, idan har kika faɗa min gaskiya to tabbas zan yi miki sassauci akan hukuncin da zan yanke miki. Wataƙila ma in tirsasa wa Faruk ci gaba da zama da ke." Fatima ta yi ƙasa da kai ta ce, "Ki fito ki faɗi gaskiyar waye ubansa, dan ubansa ɗan cikin gidan nan ne." Faruk kuwa matsawa ya yi gefen Momi cikin ɓacin rai, ta fahimci me ya jefa shi cikin wannan yanayin. Tsaf maganar da mai martaba ya yi ce ta zai tarsasa masa zama da Rumaisa. Ta kalli jajayen idanuwansa ta girgiza masa kai cikin sigar lallashi take kallonsa. Ya limshe ido, jijiyar kansa ce ta fito ruɗo-ruɗo. "Ki yi magana mana, kar ki ɓata mana lokaci. Idan har baki faɗa ba zan ba da umarni a jefe ki kawai tunda zina kika yi da aurenki. Aya shari'ance hukuncin kisa ne ya dace da ke." Fatima ta zunguri Rumaisa ta saurin kallonta, "Kina buƙatar mutuwa kenan?" Girgiza kai Rumaisa ta yi ta share hawayenta. Idanuwanta jajir ta juya ta kalli Mama Fulani wadda idanuwanta ke kan Fatima da Rumaisa. Tunanin mai waccan shedaniyar yarinyar ke faɗa wa Rumaisa take yi.
Hantar cikinta ce ta kaɗa, musamman yadda ta ga Rumaisa ta jiyo tana kallonta, hawaye na ambaliya a idonta. Girgiza mata kai ta yi, karaf a idon Momi, ta jinjina kai, tabbas akwai wata a ƙasa. Rumaisa ta durƙusa gaban mai martaba cikin kuka ta ce, "Ina neman agajin sarki da afuwarsa akan abin da zan faɗa." "Kin aikata kenan, Rumaisa?" Mai martaba ya faɗa a tausashe, ta jinjina kai. "Tabbas na aikata, amma sau ɗaya ne tak na keɓe da shi, sakamakon rashin samun kulawar Faruk da ban samu ba, ko mahaifin yarinyar nan ɗan cikin gidan nan ne." Dam, gaban Faruk ya faɗi. Ya waigo ya kafe Rumaisa da ido, ita ma shi take kallo tana hawaye. Fatima ta tsira musu ido, tausayin Faruk ne ya kama ta ganin yadda jikinsa ke rawa. Ji take yi kamar ta je ta rungume shi, ta tausashe shi, tabbas abin da zai ji ta san zai yi barazanar tarwatsa masa zuciyarsa. Wani son mijinta ta ji yana karuwa a zuciyarta, gefe ɗaya kuma wani abu ke tasowa a ƙirjinta kamar kishi. Bata ankara ba ta ji Rumaisa ta ce, "Ranka ya daɗe, Anwar shine mahaifin wannan yarinyar." Zumbur Faruk ya miƙe, jikinsa na rawa, yayo kan Rumaisa da sauri. Momi ta riƙo shi a kausashi ta ce, "Kul, menene hakan? Me za ka yi mata?" "Momi, kina jin abin da ta faɗa fa, Anwar shine yayi mata ciki, dan uwana, shi za ta yi wa sharri saboda yana can kwance ba shi da lafiya, shi za ta ɓata wa suna?" Rumaisa cikin kuka ta ce, "Wallahi shine mahaifin yarinyar nan." Za ta yi magana mai martaba ya dakatar da ita. "Ya isa haka Rumaisa, kin bani kunya, kin ba da ni wallahi. Tarbiyyar da mahaifinki ya baki kenan, kar ki manta matsayin mahaifinki. Ta yaya sarki kamar sa zai ji cewar ‘yarsa ta yi zina da aure har ta samu ciki?" Ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ba laifina ba ne." Da sauri Faruk ya dakatar da ita a haukace. "Shi ne ya sa ki dole? Kina nufin ki ce fyaɗe ya yi miki koko yaya? Kin manta cewar ita zina mace ce take jagorancin ta Rumaisa, namiji baya kusantar mace sai da ra'ayinta da izininta. Shi yasa ko Alƙur'ani Allah Subhanahu wata'ala cewa azzaniyatu wazzani. Sai da ya kira mace sannan ya kira namiji, saboda ita ce ke bada damar haka. Rumaisa, kin ci amana ta, ko ban yarda da cewar Anwar ba ne yayi miki ciki kika haifi wannan shegiyar yar taki." Tausayi Faruk ya bawa Fatima. Ji take yi kamar ta kamo shi ta rungume shi a cikin jikinta ya shaki kamshin turarenta ko zai samu sassaucin tukuki da zugi da tafarfasar da zuciyarsa ke yi. Dagowa Fatima ta yi, kawai ta yi tozali da hawaye suna zuba daga idon Faruk. Tabbas ta hangi tsananin takaici da bakin ciki a ƙwayar idanunsa. Ta waiga ta kalli Momi wadda a hankali ta miƙe jiki a sanye, tabbas ta gano wani abu dangane da Fatima. Tabbas akwai wani abu wanda Fatima ta sani, domin tana lura da yanayinta da yadda Fatima ke yi wa Rumaisa raɗa. Mai martaba ne ya yi gyaran murya. Shiru fada ta yi, ya dubi likita, "Karɓi takardar nan, na gamsu da wannan gwajin na jini, sai dai ban gamsu cewar Anwar ne ya yi wa Rumaisa ciki ba, har sai na ji daga gare shi. Kowa ya watse ya tafi mazauninsa, zan neme ku lokacin da na shirya wa hukunci." Zumbur Mama Fulani ta miƙe tana raba ido, suka yi ido huɗu da Momi wadda ke riƙe da Faruk, Aisha na riƙe da hannunsa suka fice, kowa ya fice. Rumaisa ke durƙushe a ƙasa tana kuka. Mama Fulani ta ƙarasa ta dafa kafaɗarta, ta ɗago fuskarta ta jiƙe da gumi da hawaye, wanda har da majina tsananin kuka da tashin hankali. "Rumaisa, me yasa kika faɗa wa mai martaba Anwar ne uban yarki? Kenan kin amsa cewar yarinyar nan cikin ta kika yi da aurenki? Me yasa kika yi saurin bada kai bori ya hau? Wannan abin da kika yi matakin tonon asirinmu ne daga ni har ke. Amma ki sani tabbas sai dai asirin ki ya toni ke kaɗai. Idan har kika ce zaki saka ni, to ke ce zaki shiga uku." Fatima na tsaye jikin ƙofar fita wadda ƙafarta ɗaya na ciki ɗaya na waje tana sauraron su. Murmushin nasara ta yi domin ta samu dama. Very soon asirin Mama Fulani zai tonu, da zarar ta samu damar haɗa kai da Rumaisa za ta samu abin da take so. Don haka duk yadda za ta yi domin samun shiga da kalamai za ta yi amfani da su wajen tonawa Fulani asiri. A haukacin Rumaisa ta ɗago, ƙirjinta na bugawa. Kana hango yadda zuciyarta ke sama da ƙasa, kana jiyo huci mai zafi na tashin hankali daga numfashinta. Wani irin kallo take yi wa Mama Fulani cike da takaici, ta ce, "Abin da zaki ce min kenan, ko kin manta ke ce kika yi sanadin komai, ko kin manta ke ce kika ɗora ni akan wannan turbar, kin manta cewa ke ce kika haɗa ni da shi kika turo shi har shimfiɗa ta?" Cikin kuka take maganar, jikinta na rawa. Jaririyar da ke hannunta ta soma tsala kuka. Rumaisa ta tsare ta da idanu cike da dana sani, wata irin tsanar kanta da ta yarinyar take yi. Babban tashin hankalinta shine a raba ta da Faruk a yanzu, domin yanzu ne zuciyarta ke tsananin son sa, yanzu take mararinsa, yanzu take jin son zama da shi, ba dan yana ɗan sarki ba, amma Fulani ta katse mata tunani. "Kina gab da aikata babban da na sani Rumaisa, abu ɗaya ne zan ɗora ki a kai ki yi shi ki fita a wannan badakalar. Idan kin shirya ki same ni a sashe na, da zarar kin yi to tabbas zaki kuɓuta kuma zaki ci gaba da zama da Faruk. Kuma dole ne ya karɓi wannan yarinyar a matsayin ‘yarsa ta sunna." Fatima na jin haka ta yi ta fice ba tare da sun ganta ba. Mama Fulani ta bi ta ƙofar baya ta fice, ya rage sai Rumaisa zaune.
Kamar an dasa ta a wajen, maganganun Mama Fulani ke mata yawo a tsakiyar kanta, tunanin yadda za ta fitar da kanta kawai take yi. Tana son mijinta, ba za ta iya rabuwa da shi ba, duk da irin tsanar da shi yake yi mata. Ta miƙe a sanyaye ta saba ‘yarta a kafaɗa ta fito. Fuskar ta kumbura ta sha kuka, tsananin kunya da dana sani kawai take yi, ta yaya za ta haɗu da Anwar ne? Duk inda ta gifta a cikin gidan sarautar nan bayi da kuyangi ɗanta suke yi. Gungu-gungu na masu yunifom kala-kala zancenta ake yi, haka har ta ƙarasa ɓangarenta. Kamar ƙaramin yaro haka Faruk yake kuka. Bayan Momi ta gama faɗa masa ta san akwai wani ƙulli wanda Fatima ta sani, tana zargin Fatima ta san komai, kuma tana ji a jikinta da taimakon Fatima ya samu nasara a yau. Ta yaya Momi? Ta yaya Fatima za ta taimaka min wajen wannan takardar wanda har zuwa lokacin shiga fada babu ita? Ta yaya Fatima ta san wani abu? Momi ta yi murmushin manya ta dafa kafaɗar Faruk ta ce, tabbas da idona na ga Fatima tare da kuyangarta lokacin ta ɗauko mata wannan takardar a sashen Rumaisa inda aka sace ta. Lokacin na dawo daga sashen mai martaba da daddare jiya, bayan nan ne ka zo min da maganar. Abin da ya sa ban faɗa maka ba, domin ban tabbatar da takardar bace ko kuma ba ita bace. Take Faruk ya tuno da cewa a daren jiya ya ga Fatimar takarda, sannan ya ga lokacin ta saka ta a ƙarƙashin kujera. Sannan yau da za su shiga fada kuma ita ce ta miƙa masa wannan takardar, wanda bai san lokacin da takardar da ya ɗauko ta zame daga hannunsa ba. Ajiyar zuciya yi tare da murmushi yana kallon Momi ya ce, tabbas da taimakon Fatima, ba don haka ba, da na tabbatar mummunan hukunci mai martaba zai yanke a kaina. Ko da yake har yanzu tsoro nake ji, kar ya tarsasa min zama da Rumaisa. Idan haka ta kasance, to tabbas zan ɗauke matata mu bar gidan nan, za ku neme ni ku rasa ni Momi. Ta ce hakan ma ba zai kasance ba, tashi ka je, na san tana can tana jiran ka. Sannan za mu jira zuwan mahaifiyar Anwar don na san tsugune bata ƙare ba. Faruk wani takaici ne ya ji a zuciyarsa ko sunan Anwar baya so ya ji. Haka ya miƙe ransa a ɓace fuskarsa babu walwala ya fice. Mummy ta bi shi da kallo tana murmushi tana jin son Fatima na ratsa zuciyarta. Fatima na tsaye bayan ta gama labarta wa Rabi'a da ummanta da ta tarar a sashenta suna zaune jingun-jingun cike da tsananin mamaki da al'ajabi. Umma ta numfasa ta ce Fatima ki dai bi a hankali, idan kin yi nasara akan wannan to tabbas waccan babbar da wuya ke nasara ta daɗi, tsoro na kar garin neman gira a rasa idanu. Faruk da ke tsaye a ƙofar shigowa yana jin tattaunawar su yayi shiru. To wace ce babbar da Umma ke magana a kanta? Muryar Fatima ce ta katse masa tunani inda ya ji ta ce Umma ina ji a jikina ni ce zan yi nasara, sai na kai ta ƙasa, sai na nuna wa duniya ita wace ce da ƙudurinta akan mijina. Umma na shirya tsaf don fuskantar kowane irin ƙalubale akan Faruk, na shirya tsaf sai na sai da rayuwata a kansa. Duk abin da zan yi masa ba zan biya shi akan rabin abin da shi ya yi min ba Umma, ina son sa sosai, ina tsananin tausayin sa. Wallahi ɗazu da yake hawaye ji nake yi kamar na je na rungume shi. Umma ta yi wa Fatima daƙuwa ta ce ungwana ki mara kunya. Ta sa tafin hannu ta rufe idanuwanta tana dariya. Wata ajiyar zuciya Faruk ya saki ya ji wata sabuwar soyayya dangane da Fatima na karuwa a zuciyarsa. Ji yayi kalamanta da maganganunta waɗanda suka tsaya masa a zuciya kamar ba zai shiga ba, sai dai yayi sallama. Umma na ganin sa ta gyara mayafinta ta kawar da kai cike da kunya. Shi ma cikin tsananin kunya ya durƙusa ya soma gaishe ta. Sannan ya miƙe ya wuce ciki. Fatima ta bi shi da kallo. Umma ta girgiza kai ta ce, ke dai an yi ja'irar yarinya. Oya, maza ki je wajen mijinki, bari mu je sashen Momi mu gaisa. Umma na gama magana ta yunkura ta fice, Rabi'a na dariya ta ce, yau waya ya Fatima. Slimzy dai ta ce na faɗa miki tana miki murna, tana so ta zo wajenki, sai dai tana tsoron fadawan gidan nan. Dariya Fatima ta yi tana ƙoƙarin shiga ciki ta ce, za ki bani nambar ta, zan sa a ɗauko min ita, sai kawai ta shige ciki. Bata gan shi ba, tana ta waige-waige, daga bayanta ta ji an rungume ta. An zuro kai gefen wuyanta. A hankali kuma ta juyo suna fuskantar juna, ya ƙara rungume ta cikin wata irin murya mai ban tausayi ya ce, ina son ki matata, da ba dan ke ba, da tabbas yau ban san ya zan yi ba. Yana kallonta da idanuwansa suka yi jajar suka cicciko da hawaye. Ta share hawaye ta ce, haba jarumi, ko da kai rayuwa a duniyar aljanu baka zubar da hawaye ba lokacin da kai gwagwarmaya da waɗanda baka ganin su suke ganin ka. Kar ka zama ragon namiji mana. Ta faɗa tana shagwaɓe fuska. Sallama suka ji da ƙyar Faruk ya saki riƙon da ya yi mata. Za ta tafi ya riƙo ta ya ce dawo ni ne zan duba ta. Tana dariya ta zauna a gefen gado. Rumaisa ce ta faɗo mata. Wani faɗuwar gaba ta ji. Sai dai tana jin ƙwarin gwiwa a ƙasan zuciyarta. Dawowa ya ce ina zuwa, mai martaba na son ganina. Ta jinjina masa kai. Allah Allah take yi ya fita. Kaiwa da komowa Rumaisa ke yi a sashen ta.
Cike da tunani kala-kala, furucin Mama Fulani na ƙarshe ke yi mata yawo a ka, in har za ta samu mafita to tabbas za ta je gare ta, don bata san menene mission ɗinta ba. Motsin mutum ta ji, da sauri ta ji gabanta ya faɗi, a tunaninta Faruk ne, sai kawai ta ga Fatima. Wannan karan da wata fuskar ta zo mata bayan da ta saba zuwar mata ba. Kallon kallo suke yi, Rumaisa duk ta fita hayyacinta. Fatima ta dafa kafaɗarta ta ce, ciwon ya mace na ya mace ne, hakan yasa na zo gare ki da mafitar da za ta sa ki ci gaba da rayuwa a gidan nan ki tsira da mutuncinki. Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo mata. Fatima ta shiga share mata hawayen. Wata ajiyar zuciya Rumaisa ta yi ta ce, a shirye nake na yi koma menene dan ganin na samu mafita na fita daga wannan masifar da na faɗa. Wani sanyi Fatima ta ji dan bata yi tunanin Rumaisa za ta dada ita da wuri ba, sai dai ta san dama Rumaisa ɗin wawiya ce, hakan yasa ta ji ta ƙara samun damar yaɗa manufarta. Anwar kuwa ya samu lafiya, jikinsa babu ƙwari, haka suka fito duka tare daga cikin motar a harabar masarautar. Haka kawai yake jin faɗuwar gaba, ko dan zai haɗu da bugun zuciyarsa ne Fatima, menene dalilin da yasa gabansa ya tsananta faɗuwa? Furucin da suka ji wasu dogarai na yi ne yasa Cak Momi ta tsaya, kunnenta ne koko sunan Anwar ake kira da mazinaci. Da ƙyar Rumaisa ta saita nutsuwarta, cikin karayar zuciya take kallon Fatima wadda ita ma ɗin ita take kallo. Ta ki faɗa min gaskiyar lamarin nan kafin ki kwana a ciki, don ke ma kin san na san gaskiya, ko kin manta? Nan Fatima ta tuno mata ranar da Rumaisa da Anwar suka yi musayar yawu a gabanta, a tunaninsu ba ta da hankali. To idan baki faɗa min ba, ni ma shaida ce akan wannan lamarin. Don haka zan samu mai martaba na sanar masa cewa da yardar ki Anwar yayi lalata da ke akan gadonki na sunna. Girgiza kai tayi tace, tabbas Anwar yayi lalata da ni da yardata, amma da gudunmawar Mama Fulani wadda ita ce ta sa ni haka a lokacin da bana samun lokacin Faruk. Muka yi yarjejeniya akan zan yi ciki zai zama na Faruk, zan kuma taimaka mata makashe Faruk. Ni kuma na gagara hakan saboda ina son sa. Yanzu ma ce min tai idan har na shirya fita daga wannan masifar to na zo, tana da shawarar da za ta bani. Idan na ki kuma kada na kira sunanta, kar na kuskura na tona mata asiri dan ni ce zan kwana a ciki. Jikin Fatima ne ya soma rawa, gabanta ya yanke ya faɗi. Ta dafe kirjinta da zuciyarta ke yi kamar ta fasa ƙirjin nata ta fito. Lallai Mama Fulani makira ce, idan ko haka ne cikin sauƙi zan tona mata asiri kenan. Da ƙyar Fatima ta saita nutsuwarta ta fuskanci Rumaisa wadda hawaye ya daina zuba daga idanuwanta. Zan taimake ki, amma wannan ya zama tsakanina da ke, sannan kada ki kuskura ki sanar mata da hakan. Rumaisa ta jinjina kai ta haɗi wani yawo mai ɗaci cike da damuwa ta ce, ba za ki bari Faruk ya sani ba ko? Fatima, ki taimake ni, na san ke ce hasken idaniyarsa, ke ce a cikin zuciyarsa, ki tallafa min Faruk ya so ni. Ko da bai kai san da yake yi miki ba, ina son sa, ina tsananin ƙaunarsa Fatima. Wani abu Fatima ta ji ya ciki zuciyarta, kishi nan da nan ya taso mata. Da ba dan tana neman yadda za a yi ta tarwatsa lamarin Fulani ba, da babu abin da zai sa ta zauna tare da Rumaisa har ta faɗa mata tana son mijinta, mijin da take tsananin ƙauna da kishinsa. Ta ce shikenan, yanzu ina da abin da zan baki, ki je da shi wajen Fulani. Da zarar kin je da shi zan ji komai, sannan na san yadda zan ɓullo wa al'amarin, kuma zan lallaɓi Faruk ya zauna da ke. Taken Rumaisa ta rungume Fatima cikin farin ciki. Fatima murmushin ƙeta ta yi duk da wani sashe na zuciyarta yana tausayin Rumaisa, musamman yadda ta fita hayyacinta, ga jego ga ƙaramar yarinya. Kada ma ta zo jininta ya hau. Ta janye jikinta ta miƙe ta ce, idan kin tashi tafiya ki sanar min, abin da zan yi a shirye yake, ke kaɗai ce kawai nake jira. Rumaisa ta jinjina kai ta yi wa Fatima murmushi wanda kana gani ka san na ƙarfin hali ne. A sanye ta ce na gode. Fatima ta wuce tana sake-sake a cikin zuciyarta. A ƙwayar idon Rumaisa ta hango gaskiyar al'amarin, ba ta goyon baya 100%, amma dole za ta yi nata takun domin kada su haɗa kai su rufta da ita. Murmushi Fatima ta yi, tunowa da ta yi ta manna wa Rumaisa rikoda lokacin da ta rungume ta. Ko da ta ci amanarta, ta tabbatar daga abin da za ta sa a kunnenta wanda Rabi'a ta kawo mata, za ta jiyo komai dangane da tattaunawar tasu. Fatima ko ganin gabanta ba ta yi, kamar daga sama ta ga mutum a gabanta ta yi saurin ɗagowa, gabanta ya yanke ya faɗi. Ganin Anwar a gabanta da irin kallon da yake yi mata ko kifta ido baya yi, ya limshe idonsa ya buɗe, ta yi masifar kyau, don kwanakin da bai ganta ba ta sauya sosai, kyawunta ya ƙara fitowa, gashi sarautar kanta ta yi mata kyau. Irin ramar da Anwar ya yi sai da Fatima ta ji ya bata tausayi. Ya rame sosai, ya yi fari ƙal da shi sai ƙashin hanci. Faruk cikin sauri ya ƙaraso wajen daga fada, jikinsa har rawa yake yi. Lokacin da ya iso ya ce, menene haka? Nan ma ka zo ne ka ja ra'ayinta ne ka yi kwartanci kamar yadda kai da Rumaisa kuka samu ya da ita? Anwar ji yayi kamar an caka masa mashi a ƙirji. Jin abin da Faruk ya faɗa masa sai ya ji wani jiri yana ɗaukarsa, take ya so maganin duhu-duhu ya tsira wa Faruk ido wanda tuni jijiyoyin kansa duk sun miƙe.
Ya ce, "Kallo na kake yi har kana da damar haɗa ido da ni ko bayan ka yi zina da matata ka yi mata ciki kamar yadda ta faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka Anwar ke maimaitawa. Ko shi yasa Momi ta sa ya fito daga fada, dama maganar da za su yi kenan yasa aka koro shi waje? Ya kasa danne zuciyarsa, shine fa ya taho dan ya ga abincin idaniyarsa, wato Fatima. Maganar Fatima ce ta dawo da shi daga tunanin da ya faɗa. Riko hannun Faruk ta yi cike da salon kissa da jan hankali, tana yi masa wani shu'umin kallo wanda yake gigicewa, ta ce, "Haba Yarima na, me yasa kake ɓata bakinka kake magana da wanda ba shi darajar da zaka tsaya kana faɗa yana faɗa? Ko ka manta shi ɗin kwartan matarka ne? Ka bari hukuma da hukunci su hau kansa, kar ka tada hankalinka. Wannan jikin naka ne kai kai kaɗai." Ta yi wani juya a gaban Faruk ta faɗa jikinsa, ya yi saurin rungume ta tsama jikinsa kamar za a ƙwace masa ita. Bai san lokacin da ya sauke ajiyar zuciya ba tare da sakin lallausan murmushi. Ya ja hancinta kaɗan ya yi kwafa ya rungume ta sosai suna tafiya. Anwar kuwa kamar wanda aka dasa haka ya tsinci kansa, nan da nan ya shiga sabon tashin hankali. Asirinsa da ya daɗe a lulluɓe a ƙarƙashin ƙasa kenan ya tonu. Fatima ce silar tonuwar asirinsa ko Rumaisa? Take zuciyarsa ta bashi amsa. Sai dai Rumaisa ya sani, inda Fatima za ta tona masa asiri da ta faɗa lokacin da aka buƙaci ta aure shi, amma ta ƙi yarda. Da wani ido zai kalli mahaifinsa da mahaifiyarsa cewar yayi zina da matar ɗan uwansa har kuma yayi mata ciki? Akwai sauran kunya a rayuwarsa kuwa? Wasu hawaye ne masu zafi suka shiga zubowa daga idanunsa. Da ƙyar ya motsa ƙafarsa ya juya yana tafe, jiri na ɗaukar sa kamar zai faɗa a ƙasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na.